Dai masu kallo da saurare, kuna bibiye da mu, mun kawo muku rahoto akan halin da mutane masu naƙasa ke ciki a sakamakon wannan canjin kuɗi da aka yi da kuma ƙayyade ranar da za a daina amsan waɗannan tsofaffin kuɗaɗe. To a wannan karan kuma shirin Gari Ya Waye ya waiwayi zamantakewan ma'aurata a daidai wannan lokacin da kuɗaɗen suka ƙauracewa hannun jama'a. Ga yanda muka garzaya lungu da saƙo, inda muka ji ta bakin wasu daga cikin magidanta.
Sunana Alhaji Ubale na Ado Faki, Sarkin Fawon Kaduna South. Abinda wannan gwamnati ta yi, in ma ta yi da kyakkyawan manufa, to mu a wajen talaka ya zama mummuna. Dalili, yau za a wayi gari mutum ina da mata ɗaya ko biyu da yara bakwai ko biyar, babu abin da za a ci a gidansa, kuma harkar kasuwanci gaba ɗaya ta tsaya. Ni ɗinnan da nake maka magana, kullum na yanka saniya biyu uku, amma yau kwana na 11 ban yanka ba. Dalili, mutanen da in an je ƙauye za a sai kayansu ba sa yarda da maganar transfer ɗin nan. To wannan abu ya kawo mana matsala kuma. Amma daga ƙarshe ita gwamnati, gaskiya fi sabilillahi, masu bata shawara su ne suka lalata lamarin ƙasar nan. Saboda haka shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, mutane maza da mata sun fito sun zaɓe shi, amma ba ma so ya tafi da mugun tabo. Tun da wuri ya ƙoƙarin ya gyara don ya tafi salamun ƙaulin rabbi rahim.
Sunana Aisha Musa. Wannan halin da ake ciki, an shiga ciki kakani kayi. Gashi an ce ba za a karɓi tsohon kuɗi ba, kuma babu sabon kuɗin. Duk komai ya riga ya tsaya ɗif. Gwamnati gaskiya abin da suka yi bai kyauta ba, ba haka ake yi ba. Ko da za a canza kuɗi, ana ɗaukar lokaci, sai a kawo sababbin a raba ma mutane. Tsofaffin idan ya shiga banki sai a riƙe shi, ba za a fitar da shi ba, sai a riga fito da tsohon sabon. Amma a ce ba tsohon ba sabon, an tattara dukiyar mutane an ajiye a banki an riƙe, ai kaga bai yi ba, bai haka bai dace ba. Ga yara, ga mata a cikin gida.
Mu kanmu wannan abun ya dan taba mu, amma fatan da muke da Allah ya sa ya zama mana alkhairi, saboda gaskiya harkan kasuwancin mu duk ya tsaya. Za a muna hada na nan sosai, amma kwana biyun nan gaskiya sai a hankali, sai dai mu zo mu bacci, mu sallah, mu wuce gida. Kuma abin ya taba. To daman zaman aure haƙuri ne, su ma ya kamata ya haƙuri, saboda ba yanda za a yi mutum ya je kasuwa ya dawo haka yana da shi ko bai ma iyalin shi. Tunda suka ga wannan abin ya shiga, haƙuri za su yi a ta'addu, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan matsala. Amma in dai mace tana da iyali, tana da iyaye da abin da ta san halin da ake ciki, kuma tana da yan uwa da sauran, haƙuri za in Allah da wannan abu zai wuce.
To wasu mazajen kuma fa suna fakewa da wannan daman fa su ringa kin shiga da abinci cikin gida, sai su tsaya ringa cewa babu kuɗi. Me zaka
Eh, daman can su wannan haka sai, amma muna fata Allah ya shirye su.
Sunana Yunusa Usman Salanke. Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abun ya wuce da yadda kake tunani. Dan ni da ido na akwai baiwar Allah da na gani a ATM ta zo cire kuɗi, tana bin wannan layin, ga yara ta ɗauko daga makaranta, ga shi mijin baya gari, daga Port Harcourt ne ya tura musu 5,000 su riƙe kansu. To kuma ta je POS an ce sai an cire naira 1,200 a cikin wannan 5,000 ɗin. Ta zo nan gurin ga layi, kuma ba mai kallon ta bare ya gane yanayin da take ciki ya taimaka mata. Kaga wannan ƙalubale ne mai zaman kanshi. Ta ɓangaren mazan gashi ga yadda yake yanzu, wani yana da kuɗin a cire a sai abun da za a siyan, babu yanayi inda yake, babu wani mai amfani da POS da sauransu. Yanzu wannan POS ko ka ce a amfani da shi, babu network dawwammamen network ɗin da zai ba da abun da ake so ma yanzu haka. Wani irin hali aka samu a cikin wannan yanayin?
Sunana Shitu Lawal. Wannan yanayi da aka Allah kawo mu muka shiga ciki, tsakani da Allah, duk wani magidanci mai fita waje ya nemo abin da zai kawo mai iyalin shi ya zo ya ba su. To a gaskiya yanzu dan abin da kake samuwa yanzu ya wuce a ce mutum ya fita hankalin shi kwance ya je ya dawo kamar yadda yake samuwa a da, ya dawo hankalin shi kwance ya ba iyalin shi da sauran yaran makaranta da sauran dai abubuwan dai rayuwa haka, irin sabulu, su man shafa, su abubuwa dai. Ga dole ne aure ya rabu, domin in ka fita ka je baka samu ba ka dawo.
Yau daban ta gobe daban, kullum ce a ba iyali haƙuri, su kuma suna ganin cewa da sun san dai abin da ke tahiya, amma duk da haka yau da kullum kana cewa za ka kawo, za ka kawo, ka hita baka samu ba, ka dawo ka ba da haƙuri. Wa'ansu suna iya haƙuri, wa'ansu kuma za ka ga sun ɗan nuna ran su ya ɓaci. Wannan yanayi da muka shiga, Allah ya kawo mana dai mafita, Allah ya kawo mana sauƙi.
Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
To an gaida Abdullahi Musa Sogiji. Mabambantan ma'aurata da masu niyyar yin auren da kuma zamantakewan auren, ga dai sakamakon ababen da al'umma suka bayyana ya shiga ciki sakamakon wannan canji da aka gani a wannan ƙasa tamu. To fatanmu da mahukunta su yi mai yiwuwa ganin cewa al'umma sun samu sauƙin irin wannan yanayi da muke ciki a halin yanzu. Za mu ɗan ratse, da zarar mun dawo na fara ganin jama'a da dama suna nema su yi tsokaci akan wannan rahoton. To ku kasance tare da mu domin za mu ba ku dama, shine abin.